Alhamdulillahi, guyin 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 iyalan da su Allah sarki. Allah muku albarka, 'yan 'ya'yana, 'yan marayuna da almajirai, to har da manyan mata dai ga sunan dai zuwa suke, masu goyo ne, iyayen marayu duk zuwa suke su karɓi abincin sadaka da faffe da muke yi a gidan Hajiya da su ikon Allah.
A yau ranar 9 ga watan Afrilu a shekara ta 2024 muka samu labari marar daɗi wanda ya cika kafafen sada zumunta kuma ya girgiza hankalin mutane da dama. Shine na mutuwar fitacciyar jaruma wanda take taka muhimmiyar rawar gani a cikin shirin fina-finai, sannan kuma ta zama uwa wanda ta jima a masana'antar fim ɗin Hausa mai suna Saratu Daso. Jarumar dai ta jima a masana'antar Kano sosai, domin duk wani mutum ɗan shekara 20 zuwa ƙasa ya san jarumar ta taso ne a cikin masana'antar fim ɗin Hausa. Kuma tana ba da gudunmawa sosai, musamman ma abubuwan da take yi a shafinta na Instagram wajen tallafawa marayu da kuma almajirai da sauransu, domin takan yi bidiyo akan yadda ake taimakawa yara ƙanana wajen ba su abinci da sauran abubuwa, kamar yadda za ku na gani idan kuna bibiyar shafinta na sada zumunta Instagram, TikTok da kuma Facebook. Jarumar ta kasance tana wallafa bidiyoyin yadda take taimaka ƙananan yara da almajirai da sauransu wajen abinci, kayan sawa da dai sauransu. Muna mata fatan abin da ta yi Allah ya biya ta, kuma Allah ya rahamshe ta. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Muna nan ba da addu'ar ga wannan jarumar da ta kasance ta taka muhimmiyar rawar gani kuma ta ba da gudunmawa addinin Musulunci wajen taimakon al'umma, domin shi taimako wani abu ne wanda in dai har ka yi to za a yi maka kuma za ka ga ladansa. Gaskiya an ji daɗin taimakon da take yi, duba da cewa tana tallafin yara ƙanana da almajirai da mutanen da suke buƙatar taimako wajen ba su abinci, kayan sawa, kuɗi da dai sauransu. Allah ya saka mata da alkhairi kuma Allah ya kai haske kabarinta. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Muna so ku yi share ɗin bidiyon nan zuwa domin ya je kunnen mutane da yawa domin su yi mata addu'a. Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Mun samu wannan labarin mutuwar tata ne a kafofin sada zumunta da dama, daga shafin Facebook, Instagram da dai sauransu, musamman shafin Freedom Radio da suka wallafa cewa sun samu wannan rahoto ne daga 'yan uwan marigayiyar akan cewa ta yi mutuwar fuji'a, ma'ana da ta kwanta bacci bayan ta yi sahur da azumi a bakinta, kawai sai aka samu labarin ta rasu. To wannan gaskiya muna mata fatan alkhairi, muna mata fatan Allah ya sa ta je a sa'a kuma Allah ya kai haske kabarinta, domin duk mutumin da ya mutu da azumi a bakinsa ana masa kyakkyawan fata na dacewa a lahira.
Ga sunan dattawa duka suna zuwa da yaran duka. Salamu alaikum jama'a, kamar yadda muka saba dai ga abincin azumin mu nan kun gani. Bana da kwai muka yi da yaji da shinkafa da mai da kuma zo barodo mai sanyi. Alhamdulillahi, ai azumin bana wallahi jama'ar mu kan suna shan zuwaƙi. To Allah ya sa albarka. Duk wannan irin shine abincin da muke sa a take away container ɗin nan muke ba su cikin azumin nan. Fatan mu kuma ko bayan azumin in mun samu kuɗi isasshe mu ci gaba da su wannan container din muna bayarwa. Wallahi manya ma suna ta addu'a, ga su nan a iyayen marayu duk sun zazzo da kansu su ma suka ce to wannan gwaggwaban ladan suna neman shi su ma. Sadakar da muke na abinci suna ta addu'a, su ne mana fatan alkhairi, su ne wa duk wanda ibada gudunmowa a wannan dafa abinci da muke na azumi da suke jin zoɓarodo mai sanyi. Gashi nan sun sako sun karɓo nasu, suna mana fatan alkhairi ga duka. Fada shugaban ƙasa, His Excellency President of the Federal Republic of Nigeria, Alhaji Bola Ahmed Tinubu, ita ma ta ba mu gudunmowar shinkafa, alhamdulillahi. Hajiya Laila Ali Othman ta Abuja ta ba mu ita ma gudunmowar kayan abincin nan duka. Her Excellency former First Lady of Nigeria, Hajiya Aishatu Buhari, ita ma ta ba da shinkafa. Dan Mama Homes masu real estate na Abuja su ma sun ba da gudunmowar shinkafa da kuɗin cefane duka. Ubangiji saka muku da alkhairi da duk waɗanda ma na manta sunansu ban faɗa ba. Ga kamfanin Future Assured na Her Excellency former First Lady of Nigeria, Hajiya Aishatu Buhari, ta hannun ƙungiyarta ta Future Assured muka karɓi shinkafa, ita ma fago guda ake rabawa, kuma muka kai ɗanyen shinkafa muka kai ƙauyuka muka rarrabawa bayan Allah mabukata wanda sun ji daɗi wallahi. A wannan zamanin kana zaune a ce ga shinkafa ɗanya ko dafaffiya, ai an maka. To Allah ya saka mana alheri ga baki ɗayan mu, kuma insha Allah muna ci gaba da neman gudunmuwar kowa.
Muna so har bayan azumi kullum ma ya zama na kullum muna irin wannan girkin, muna bayarwa sadaka fi sabilillahi ga marayu da almajirai. Babban burina da yasa nake damuwa akan yara, ina yawan faɗi cewar yaro baya mantuwar alkhairi da sharri. Su wannan gida nawa, dan matsitsin gidan nan nawa, alhamdulillahi, na tabbatar yaran nan suka girma za su ce wannan gidan muke karɓar abincin sadaka, gidan Hajiya da su ikon Allah. Na tabbatar za su yi min addu'a. A har yanzu da suke ma yara suna addu'a, ka san addu'ar yaro karɓaɓɓiya ce domin bai da zunubi, inda yawancin su wasu ma ba su balaga ba domin marayu ne, wasu kuma almajirai ne. Su harkar ciyarwa, alhamdulillah, ko ba ta da yawa tana da gwaggwaɓar lada. Ka ba mutum ya saka abu a makoshi, kai ko ruwa ka ba mutum. Ku je ku tambayi masana addini da ilimi, za su gaya muku cewa ba ƙaramin lada ba ne. To alhamdulillah, na gode Allah, ina ɗaya daga cikin silar wanda nake ciyarwa daidai gwargwado, ko ba a ƙoshi ba, bare ma da izinin Allah daidai gwargwado ana badawa. Mun gode sosai. Allah ya saka duk wanda ke ba mu gudunmuwar kayan abincin nan da kuɗin cefanen da muke yi da abin da muke dafawa, gas ne, a gawayi ne, ko ma a mede. Mun gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi da mu gabaki ɗayan mu. Yara manyan gobe, a nan wani zai iya zama gabna, wani zai iya zama kwamishina insha Allahu, wani ya zama kansila, wani ya zama sanata, wani ya zama memba. Wallahi ana rena yaran nan, yara ba abin rena ba ne, musamman duk wacce ta haihu ta san daraja da zafin haihuwar ɗa. Kuma ba a san yara aka ce manyan gobe, kun ji karan maganar Malam Bahaushe, yara manyan gobe. Sai ka zama yaro kake zama babba, baka taba zama babba ba, ba wanda aka haifa da girman shi. To alhamdulillah, shi sa nake mutunta yara. Komai na ina paying more priority duk abin da zan akan yara. Muna neman kuma a tallafa mana da kuɗin da za mu siyo musu material mu ba su su ɗinka kayan sallah inda hali, muna da buƙata insha Allahu. To mun gode, mun gode. Yara na ta farin ciki suna karɓar abinci da zoɓarodo mai sanyi. Eh, da zoɓarodo mai sanyi mun haɗa musu shi yayi zoi zoi zoi. Alhamdulillahi, burina ya cika, ni dai yara na cin abinci na, kuma na yi imani duk ɗan halak in ya girma da izinin Allah ba zai manta da Hajiya da sa ikon Allah ba. Zai ce ko ba yawa muna zuwa mu karɓi abinci a wannan gida. Wannan gida sai ya zama na tarihin alheri. Duk wanda zai wuce in ya girma a cikin yaran nan, daga mazan har matan dukkansu, ba za su manta alheri ba. Yaro baya mantuwa kwata-kwata, babba sai kai mishi abu ya manta, saboda yawancinsu su dama sai addu'a. Amma yaro wallahi yana riƙe abu, especially alkhairi. Sai ya manta maka mai mugunta, amma wallahi alheri ba suka manta ba. To gashi nan dai manya ma na ta zuwa, iyayen marayun muna ci gaba da ba su. Mu na kowa ne, in ba manya in ba ƙanana abinci insha Allah. Haka nake iya rayuwata tun na taso, haka nake, haka muka gada wajen magabatanmu, ma'ana iyayenmu, haka na gada. Abinci mu kawai kowa ici in dai Allah hore maka, kuma ko ba yawa, ba mu ce wai ana ci a ƙoshi ba, a'a, ai ƙosar da mutum sai Allah. Hajiya, aje a nemi ilimi, ka ce zaka ƙosar da mutum sai Allah. Yawa kai dai abin da Allah ya hore maka ka bayar, no matter how little it is, insha Allah lada ne. Ce muku ko ruwa ka ba mutum mako ɗaya, ai baka ga falalar da zaka samu ba. To iya da kyar ake sauka, masha Allah. Ga gidan namu da steps sai ka ce kafar bene. Alhamdulillah, alhamdulillah, amin. Suna ta mana addu'a, ga sunan suna karɓa, da 'ya'yan makwabta ma ga sunan duka mata duk sun karɓa, da almajirai da marayu ga sunan duk ana tura su ciki, duk su karɓa. Wannan ya karɓa ya fito, wannan ya karɓa ya fito, haka ake ta yi cikin ikon Allah. Kuma muna yin shi successfully, su sun saba ma, da lokaci ya za su zo. Ana yin la'asar za a ƙofa gidan nan a cike. Ana la'asar a haka haka. Wani mun kama wani ya karɓa sau biyu, muka ce kai ya haka ya haka, ya ce ai saboda na asuba sahur. Yanzu nan Allah ka karɓi na buɗe baki, za kuma karɓi na sahur, kana kai daidai, yanzu wani bai samu ba fa. Eh, ya ce in Allah da ma za su samu. Kace to shikenan, amma dai a daina, mun sai a karɓa sau ɗayan nan na sahur kuma Allah hore.
Ari, me ifaru?
Anti Amaka.
Na'am.
Dama ba ni abu nake so in gaya miki ba, kin san gulma ajali ce, in ba ya ba mutuwa ake.
Wani abu aka ce na yi?
A'a, ba komai. Akwai dai abin da ya faru. Kika yi amana ce. Zan gaya miki.
To.
Kin san sha yarinyar nan ta zubar da cikin nan.
Da kaga yadda na gantsare kamar wacce aka tsikara.
A'a to, ta zubar da shi.
Eh.
Saboda kin ga dai ke ba wacce zan yi wa ɓoye-ɓoye ce, ba wacce zan ɓoye wani abu ba ne ko ba gaskiya ba.
Aha. Anya Ari.
Ah, sai ki ta yi. Wai karo ta ji mai wa'azi a bakin bata ta ce sai kai ta yi ta tare ɗan acaɓa ta ce a bedi babban layi wai gara ta je ta ga sunuka.
Ari.
Na? Eh.
To ai ni ban san ma tana da ciki ba gaba ɗaya, ba taɓa ganin tana da ciki ba. Shine amma yau ranar yinin bikin nata ta ɗauki kafa har ta tafi asibiti ta je likita ya cire mata ciki.
Eh.
Maryo kuna da hankali? Yanzu da ta mutu fa.
A to na nawa kuma an ce da kuturu Allah ya la'ance ya ce na nawa kuma.
Na gode, bari in je in same ta.
To.
Abinda Mariyo za ta yi min kenan.
A'a ki dai ja bakin ki shiru haka kurin. In ban yi miki hakan baya za a yi wata wutar ta haɗu. Ai ni aiki na ne.
Jama'a assalamu alaikum. Sallah na karatowa, yan dugui-dugun da su ma'ana marayu da almajirai ba su da kayan sallah, a tallafa mana wanda Allah ya ba wa iko, dan Allah ya taimaka mana da kuɗin da za mu je kasuwa mu siyo musu kayan sallah, su ma su ɗinka su shiga tas, su je sallah idi tas, su ma cikin kayan sababbi cikin ikon Allah. Jama'a a taimaka, yan dugui-dugui iyalan da su ma'ana yan marayunta da almajirai da muke bawa abincin sadaka, da Allah ya taimaka musu ma bana su ɗinkin sallah. Duk da sallah ta kurato, amma mu koyaushe ne dai muna buƙata su ma su ga sun saka sabon kaya a jikinsu kamar yadda kowa yake sakawa. Allah ya ba da ikon taimakawa. Duk wanda yake son taimakawa ya min magana, insha Allahu zan ba da bank details ɗina sai a tallafa mana mu je mu siyo musu a kasuwa. Allah ya ba ku iko, Allah ya ba mu ladan tallafawa marayu da muke da almajirai. Allah ya rufa kowa asiri. Mun gode, sai mun ji daga gare ku.
Idan wannan shine karan ka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.